Kuna sanar da cewa su shugabannin nan a sama kansa haɗe ke?
Su ma shugabannin a sama kansa haɗe ke, har a ƙasa.
A me yasa kuma kuke biye musu?
Abin da ya sa mu muke biya musu, buƙata in fitar da buƙata, ita buƙatar siyasa. Ko yanzu da na gaya ma wannan rigimar buƙata ce, ka gane, duk ta sa yanzu da su shugabannin za su koma da Gandujan da Kwankwaso da waye, duk su garo layin da za su ga ya bulle musu. To mu an bar da mu yawa na ƙasa za su haɗe mu kuma da muka zo. Shi sa ni kullum a siyasa ta ba zan zagi mutum ko in ce yanzu ga Alai Musa Baba Dala a gidan Shekaru yake, amma muna mu'amala ta mutunci. Ga Alhaji Jiri a Kwankwasiya yake, duk da ɗan Kwankwasiya ta yi daɗi ne. Mu ne asalin tsatsan gidan Kwankwas tun muna zaman gandu. Lokacin da muka zaman gandu ba shi da wayo, bai ma fara fitowa ba, amma a siyasa tare muke.
Alhaji na goda, kafin mu ba ko mu tafi hutun rabin lokaci, kamar da na tambayi mai rice, kuna sane ku na ƙasa ƙasa nan masu maganganu a kafafen yaɗa labarai ko kuma mabiya, shugabannin nan kansa a haɗe yake daga sama? An gano Kwankwaso tare da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a filin jirgin sama suna gaisa, ya ma tashi ya tare shi. An gan shi yau ɗin nan ya taya shi hutun cikarsa shekara 65.
Ya tare shi a gaban ka ya tare shi?
Halle mu ma halle mu.
An gansu a wurare da dama, wata kuma a can suna rufe ƙofa, ko ba ku sani ba.
Ba wani ƙofa.
Amma ku nan sai ku dinga ɗaukan siyasar ko a mutu ko a rai. Yaushe ne za ku zubar da makamanku kuma ku nuna cewa shugabannin nan kansa a haɗe yake a sama, a ƙasa kuma a daina ɗaukan siyasar nan a mutu ko a rai don a ciyar da yankin arewa?
Wato Tukur, wani abu da kake faɗi yanzu, Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, sai ka haɗu da shi, kai ma'amala da shi, ka yadda ku haɗa shi gifa. Amma mu da Ganduje maganar mu haɗu babu ita, dan an haɗu kuwa turagujo sharban ma da a haɗu. Abinda lokacin da muka zo da mu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, gaisuwa muka zo masa ta zama sharri. Muka yi damun sani ma da ba mu zo ba, mu da aka yi mana mutuwar bai zo ba. Amma ni da ni aka je raka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙauyen Ganduje, lokacin ma tsohon gwamnan Zamfara ina fitowa, Abdulaziz Yari, ya kauce ya ba mu hanya, ya ce ga shugaba nan ya taho. Amma can an haɗa mana fitina, ana so a je a kisa mana wani sharri. To amma da yake Allah baya bacci, muka je lafiya muka dawo lafiya. Abin da yake faruwa, mu za mu iya yin mu'amala da dukkanin ɗan siyasa, musamman ma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai mu'amala da koma waye mutum, kuma yana da yafiya. Bari ka gane yafiya tasa, idan bai da yafiya ba zai hulɗa da Bala Gwagwarwa.